Yaya aka yi ka iya managing, ko da hakan Hausa, ka iya haɗawa tsakanin karantarwar ka baka daina ta ba, kuma aikinka na gwamnati ka yi shi, har ma ake cewa ka yi wa saura zarra?
Haka ne.
Me ya faru? Me ya sirru akan haka?
To, assalamu alaikum.
Wato Nasihar ka, ko da wani dan uwa almajiri zai samu kansa irin wannan yanayi, yaya kan me ya faru? Me ya sirrin haka?
A to, abinda na experience da karantar da ne, doctor, mafi muhimmanci a ciki, kamar yadda na fara da shi, shine duk abin da za ka yi, ka nemi taimakon Allah a ciki. Har ga Allah, tun da na fara wannan aiki, ba ma nan ba, tun ina DG ne da shekara 7 da suka wuce, har ga Allah ba abin da nake ba tare da na kaskantar da kaina na roƙi Allah ba, kuma na roƙi waɗanda nake zaton Allah yana karɓan addu'ansu su roƙa mun Allah. Bil haƙiƙa wannan shine mataki na farko. Na biyu, bisa ga experience, abin da maka shine mindset. Mindset a aiki na da matukar muhimmanci. Ababe da dama da zan zo na aiki, akan ce mun completely impossible. Ni ko in dai ba Allah ne ya ce abu is impossible ba, na da cewa is impossible, sai na bashi trial. A aikin da nake akwai abubuwa sun kai guda tara, dukkaninsu kowane za a ce ba zai taɓa yiwa yi ba, amma dukka taran babu wanda Allah bai ban nasara na yi shi ba. Dukka guda tara, daga fara zuwa kammala, kowanne an yi tarage wannan is impossible, ba zai taɓa yiwa yi shi ba, amma kuma cikin taimakon Allah na yi. To ina da belief na cewa mindset ɗinka, ya ka ɗora zuciyarka, ya tunaninka yake, da kuma zamanka very optimistic, iya da tasiri wajen nasararka, yana da matukar tasiri. Na uku, doctor, shine na tasirantu da time management. Nakan ce time utilization, management and prioritization ababe uku ne. Kaga na farko utilization na lokaci, na biyu management na lokaci, na uku kuma prioritization na lokaci. Waɗannan abubuwa guda uku suna da muhimmanci matuƙa da gaske. Ƙarƙashin su kuma ka hada da fiqhul aulawiyat, shine ka gane me yafi muhimmanci, me aulawiyya naka, me preference ɗinka, me priority ka a rayuwa. Yana da muhimmanci. Kaga kana da idara na lokaci, kana da fiqhul aulawiyat. To a matsayin mu na almajirai, na san hadisan irin Abdullahi ibn Amr ibn al-As, irin su Salman rahimahumullah, irin wa radiyallahu anhum da makamantansu, na tasirantu da su akan time management. Min babil misal, ga hadisin ko da Ibn Mu'adh da ya samu manzon Allah yana complain shi kullum ibada yake, bayi da lokacin iyalai. Ga hadisi a Bukhari, ga Muslim, amma ga riwaya ta Abu da hadisi na 1693 da yake cewa: "Inna li jasadika alayka haqqan, wa li ahlika alayka haqqan, wa li zawrika alayka haqqan, fa'ati kulli dhi haqqin haqqa." To time utilization, time management and time prioritization suna da matukar muhimmanci. Duk wanda ya sanni, musamman kamar ga Senator Shehu Buba, muna tare da yake yana Abuja, ba mu rabuwa mafi yawan lokaci, ko a gida ko a ofis, duka sun tabbatar ba da lokaci na minti dina. Zan tsara lokaci na tun safe, na san da mai zan tashi sa. Daga na samu minti 10 da bana tsammanin wani abu ya zo ya gifta, to sai affecting schedule na ranar. Komai a tsare yake. In na shiga mota daga ofis zan je gida, a cikin mota tun gabanin gare waye gobe, na san gobe insha Allah daga gida zuwa ofis mai zan yi a mota, daga ofis zuwa koma gida na san me zan yi a lokacin. Duk wannan sai na kiyaye su. To tsara lokaci, kar ka bashi kawai a zube haka, yana da matukar muhimmanci. Idaratul waqti yana da matukar muhimmanci, kuma dole zama ka fahimci aulawiyya naka na lamuran da za ka yi. To gaskiya waɗannan mala akan su na rayu, kuma daɗi da daɗawan cewa Allah ya jarrabe da cewa bacci na bayi da yawa. Nakan iya rayuwa sau da dama akan baccin awa 2 a wuni ya ishe ni. A dare wani lokacin ne awa 2 na kammala, inda safe ne awa 2 ya ishe ni. Mafiya yawa ga waɗanda suka sanni, na fi yin ayyuka na ma a dare. Daga 11, 12 na dare gidana kowa ya bacci, ni na fara aiki. Ba na kwanciya sai na yi asuba, na dawo na yi abu ɗaya biyu bayan asuba, maybe yara sun tafi makaranta da sai in ɗan kwanta. In na kwanta nan na yi 2 hours ya ishe, kuma watakila sai gobe da safen Allah ya kai mu. So nadir jiddan ka ga na yi bacci a dare. Kuma in na yi baccin kaɗan, har tafiya nake bincike likita, na yi ta medical check up cewa a duba ko dai rashin bacci na sai ce babu wani abu a jikinka. To sai na coming across akwai scientific evidence da ke bayyana akwai jama'a da Allah ya jarabe su da karancin bacci.
Even though bayan kammala wannan aikin, alhamdulillah, baccin ya ɗan karu. Maybe shi yasa ganin na ƙara zama fresh din.
Wallahi dan yanzu mutum ya ganka sai ya ɗauka cewa baka wuce ɗan shekara 40, 30 ɗin da ba alhali.
Kuma na haura 50, alhamdulillah.
To, alhamdulillah, mai girma minista kuma shehin malam musulunci, na faɗa na ƙara maimaitawa, wannan shine babban mukamin kamu da muke alfahari da shi, kuma muna godiya ma Allah subhanahu wataala da cewa a matsayinka na malamin addini kai delivering, kuma muna fatan Allah subhanahu wataala ya wuce maka gaba a cikin sauran lamuranka, tunda har yanzu ana cikin shekarun da za a yi wa al'umma hidima. Allah ya albarkaci rayuwa, Allah ya sa a yi hidima wa al'umma. Mafi ɗimbin wannan shirin, kusan sama da mutum 2,000 take yanzu haka suke kallon mu kai tsaye, tun da ka san bisa tsari kuwa nan da awa ɗaya zai iya kaiwa dubban ɗaruruka. So mutane mafiya yawansu duka addu'a suka ta maka da maka fatan alheri. Kawai ɗaya ne na fahimci yake cewa yana so da Allah malam ya bashi ragon layya, mutum ɗaya. To da za mu iya samun sa da sai in ce to ko bai bayar ba, ga wani sanata nan wanda shi ke aminin malam, sannan kuma ga Alhaji Yakubu mai AYM Shafa, mai gidajen man nan, duka muna tare da shi. Ko shi cikin waɗannan guda biyun, insha Allah sai na sa wani ya ba da ragon layyan nan. So in kana da namba ta malam, ka neme ni insha Allah. Mutum ɗaya ne na gani, kar biyu su zo, ragon layyan ku yana me yana nan. To mun gode ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah, na gode da aka bani dama, kuma mun gode Allah da addu'o'i da fatan alkhairi da yan uwa suke mana babu dare babu rana. Addu'o'in suna da tasiri wajen nasara da aka yi. Kuma kamar da aka sani, dama ina karantarwa a jami'a. Na da aiki na Federal University of Technology Owerri a Imo State. Har yanzu ina yanzu shekara na 2 da aƙalla wata 3 ina aiki da su tun daga March 2021 to date. So na ci gaba da yi, ko yanzu haka akwai thesis na doctora na PhD na ɗalibi na.
Gafata bala, a huta tukunna ma, inda kai fuskar nan nace maka ta yi kyau, kada ƙara sata ta mi ta ya mutse. Ga ɗaya daga cikin yan uwa, Malam Usman, Dr. Usman Ibrahim Giyaɗe.